أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan zaure mai albarka wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, a zamanmu na 33 mun yi magana akan sallolin idi, mun ji wato abubuwan da suka shafe ta. Yau kuma za mu shiga sabon babi wanda zai magana akan wato sallah ta kisfewar rana. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce babun, za a shiga babi fi salatul khusufi, a yadda ake yin sallah ta khusufi. Wa salatul khusufi sunnatun wajibatun, wato ita sallah ta kisfewar rana sunna ce ta wajibi, wato sunna ce mu'akkada mai ƙarfi kenan. Iza khusifati shamsu kharaja al-imamu ila al-masjidi faftaha salata bin nasi bighairi azanin wala iqamatin. Wato idan rana ta yi kusufi, ma'ana kusufin rana irin abin da matasa na yanzu ƙila ba su cika gani ba, sai irin waɗanda suka ɗan kwana biyu. A rana ce da rana lafiya lau sai a ga rana ta ɓace ko ta yi duhu, dare ya yi. Kuma zuwa gaba in Allah ya kawo sauƙi ko warwara cikin ɗan lokaci, to sai kuma ta warware, sai rana kuma ta bayyana ta ci gaba da tafiya. Wanda wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da rana da wata ayoyi ne na Allah, ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani ko kuma saboda rayuwar shi. Iyaka idan kun ga hakan ta faru, to ku nemi yayewar hakan daga wurin mahalicci. Na'am, to yadda ake sallah ta kusufi shine idan ranai ta yi kusufi, to liman ya hito zuwa masallaci tare da mutane, faftaha salati, kawai sai ya fara sallah bin nasi ga mutane, bi gairi azanin, ba tare da kiran sallah ba, wala iqamatin, haka kuma ba tare da iqama ba. Summa qara'a qira'atan, sai yayi karatu dawilatan mai tsawo, wato wani irin karatu, karatu mai tsawo, sirran kuma a sirrance, binawi suratul baqarati, kamar a ce misali ya karanta surar baqara a raka'a ta farko kuma a asirrance ana tsaitsaye. Summa yarka'u ruku'an, sai yayi ruku'u, shi ma ruku'un wani irin ruku'u ɗawilan mai tsawo, nahwi zalika, kwatankwacin tsawon lokacin da ya ɗauka ya karanta suratul baqara ɗin nan, to in yi ruku'u zai tabbata a ruku'un nan kwatankwacin wannan tsawo da ya na karanta suratul baqara. Summa yarfa'u ra'sahu, sannan in ya gama ruku'un nan sai ya ɗago kanshi. To in ya ɗago kai kuma ba kuma zuwa za a yi sujjada ba, aka ce ya ƙulu sami Allahu liman hamidahu, ya taso da sami Allahu liman hamidahu, to summa ya qara'u duna qira'atal ula, sai kuma ya sake yin wani karatu wanda bai kai tsawon karatun da ya na farko ba, kamar misalin Ali Imran misali, bata kai tsawon Baƙara ba, sai ya kuma sake wannan karatun. Idan ya ƙara karatun wannan, summa yarka'u nahwi qira'ati, sannan ya sake yin wani ruku'un. Kun ga ruku'u biyu kenan. Sai ya sake yin wani ruku'u, shi ma ya daɗe gwargwadon daɗewar da ya yi wajen karatun da ya yi a wannan karatu na biyu, kamar Ali Imran kenan. Na'am, sai ya yi ruku'u ya daɗe gwargwadon daɗewar da ya yi a wajen karatun na thaniyati ta biyu, karatun shi na biyu. Summa yarfa'u ra'sahu, sannan sai ya ɗago kanshi. To yanzu ya gama ruku'u biyu kenan. Ya ƙulu sami Allahu liman hamida, yana faɗa sami Allahu liman hamida. Summa yasjudu sajadataini tamataini, sai ya sujadu guda biyu cikakki yadda ake yin sujada normal. Summa yaqumu, sannan ya sake miƙewa tsaye. Fa yaqra'u duna qira'atihi allati tali zalika, to sai ya karanta kuma Fatiha da kuma wata sura ita ma mai tsawo wadda bata kai Ali Imran tsawo ba. Summa yarka'u nahwi qira'atihi, sannan ya yi ruku'u shi ma gwargwadon daɗewar da ya yi a wannan karatun da ya yi na tsayuwa a wannan raka'a. Summa yarfa'u kama zakarna, sai kuma ya ɗago kanshi shi ma da sami Allahu liman hamidahu kamar yadda aka ambata. Summa yaqra'u duna qira'atihi hazihi, sannan kuma again ya ƙara yin wani karatu shi kuma wanda bai kai tsayin karatun da ya yi a wannan raka'a ta biyu ba. Ko summa yarka'u nahwi zalika, sannan ya sake yin ruku'u kamar yadda aka ambata. Summa yarfa'u ra'sahu, sannan ya ɗago kansa kama zakarna, kamar yadda bayani ya gabata. Summa yasjudu kama zakarna, sai ya sake yin sujudu guda biyu cikakku kamar yadda bayani ya gabata. Summa yatashahhadu wa yusallimu, sannan ya tahiya sai ya sallame. Nan idan mun lura, kowace raka'a ɗaya tana da ruku'u guda biyu kuma tana da sujuda guda biyu. Na'am, waliman sha'a, to ga wanda ya so, an yusalli fi baitihi misali zalika an yaf'al. Wanda yake ganin cewa ba sai ya hito masallaci ba, shi zai iya yi a cikin gidan shi, to ya samu ya yi, ya karanta Fatiha da misalin Suratul Baqara, sai ya ruku'u, sai ya daɗe kwatankwacin tsayuwar da ya wurin Suratul Baqara, sai ya miƙe tsaye, sai ya ƙara karanta Fatiha da kamar misalin Ali Imran, sai ya ƙara yin ruku'u, ya daɗe kwatankwacin karanta Suratul Ali Imran, sana sai ya ɗago daga ruku'u, sai ya tayi sujadu guda biyu, sai ya ƙara tasowa ya karanta Fatiha da wata surar da bata kai Ali Imran ba, kuma ya ruku'u, ya ƙara daɗewa kamar wannan tsawon sura da ya karanta, ya ƙara ɗagowa ya karanta wata surar doguwa ita ma wadda bata ida kai wannan ba, ya ƙara yin ruku'u, ya kwatankwacin daɗewa wurin wannan karatu da ya yi, sannan ya ɗago ya yi sujadu guda biyu, sai ya tahiya, sai ya sallame. Aka ce wanda ya ji zai iya wannan shi kaɗai a gida, shi ma ya samu ya yi. Amma walaisa fi salatil khusufil qamari jama'atun, amma a sallar kusufin wata, wato idan rana wata ya rashin lafiya, to shi ba a haɗuwa a yi sallar jam'i kamar yadda ake yi idan rana ce ta yi. Wal yusallin nasu inda zalika afzazan, mutane kowa zai yi sallah shi kaɗai ne a cikin gidajensu kuma ba a masallaci ba. Wal qira'atu fiha jaharan, sannan karatun da ake a sallah ta kisfewar wata kowa yana yi a cikin gidan shi, to wannan an so a yi shi ne a bayyane, kasa irin ruku'in nawafili, kuma tana da ruku'i guda ɗaya ɗaya kamar yadda sauran nafiloli suke. Walaysa fi isri salatil khusufi shamsi khutbatin, sannan bayan an gama sallah ta kisfewar rana ba a huɗuba murattabatin, wadda ake aji, wadda ake take a rattaba, wadda ake karantawa a yi ta in an gama a ce ga huɗubar da za a yi idan an gama sallah ta kisfewar rana. Amma wala ba'asa, babu laifi, an yi izan nasu wa yuzakkarahum, babu laifi a yi masu wa'azi a kuma tunasar da su. Wannan ba huɗuba bace ba, a tunasar da mutane su ji tsoron Allah ko su bar waɗansu abubuwa na saɓon Allah ko su aikata waɗansu abubuwa ya zama na ma'aruf ne. Insha Allah wannan shi ne ƙarshen wannan babi na khusufi, wadda mafi akasari ana keta ƙarni ba a yi wannan sallah ba, musamman mu a yankunan mu ma ana iya shekara 40 ba a yi kisfewar rana ba, kuma in ma ta zo sai ka tada 'yan awoyi ne, ƙila ma kafin a yi raka'a ɗaya an abu ƙila ya warware ko 'yan mintoci. Allah dai ya ƙara ɗora mu a daidai, Allah kuma ya ƙara ba mu ikon sanin yadda za mu bauta ma Allah a aikace, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ƙarshen wannan babi na khusufi, sallah yadda ake yin sallar khusufi. Insha Allahu tunda muna da sauran lokaci za mu shiga sabon babi wanda zai magana akan istisqa, wato neman shayarwa. Allah ya kawo lokaci misali na damana, sannan an yi shuka ko kuma ya kamata a yi shuka, ga buƙatar ruwa, dabbobi, mutane, tsirrai, kuma ruwan Allah ya riƙe kayansa, to za a fita a yi sallah ta a roƙi Allah ya ba da ruwa. Na'am, insha Allahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa babun fi salatil istisqa'i, babin da zai magana akan sallah ta neman shayarwa. Wa salatul istisqa'i sunnatun, wato ita sunna, sallah ta roƙon ruwa sunna ce, tuqamu, wadda ake tsaidawa, ya kharuju lahal imamu kama ya kharuju lil idaini dhahwatan, wato liman zai fita kamar yadda yake fita sallar idi, wato da hantsi da safe kenan. Falyusalli bin nasi raka'ataini, sai ya salloli guda biyu, raka'a biyu tare da mutane, ya jagoranci mutane a sallar raka'a biyu. Ya zaharu fihi ma, ana mai bayyana karatu a cikin su, bi qira'atin, a wurin karatu. Ya qara'u bi sabbih ismi rabbikal a'la a raka'a farko, bayan yayi Fatiha sai ya karanta sabbih ismi rabbikal a'la wa washamsi wa duhaha da kuma wa shamsu wa duhaha a raka'a ta biyu. Wa fi kulli raka'atin sajadatani wa raka'atan, wato a kowace raka'a ɗaya tana da sujada guda biyu da ruku'u guda ɗaya, saɓanin ta khusufi shams kenan. Ruku'u guda ɗaya ne, a sujadu guda biyu, shine wa raka'atan wahidatin da kuma ruku'u guda ɗaya. Wa yatashahhadu, sai ya tahiya, wa yusallimu, kuma sai ya sallame. Summa yastaqbilu nasa, sannan ya juyo ya fuskanci mutane, bi wajhihi, da fuskarsa baki ɗaya, sai ya juyo yana kallon inda jama'a suke. Fa yajlisu jalsatan, amma sai ya zauna dirshan, sai ya zauna yana fuskantar mutane. Fa iza nasu, idan ya kasance mutane an natsu, kowa ya gama kimtsawa, an fuskanto liman, qama mutawakka'an, to shi liman sai ya tashi yana mai dogaro ala ƙausin, da wani gwafa, au asan, ko wata sanda, wato ta mai huɗuba kenan. Ko fa khataba, sai ya huɗuba, summa jalasa, sana ya zauna a tsakiyar huɗuba kenan, summa qama fa khataba, sannan ya sake miƙewa ya kuma ƙara yin wata huɗuba ta biyu kenan. Fa iza faraga, idan ya gama huɗuban nan, fastaqbala alqiblata, sai ya koma ya juya ya fuskanci alƙibla, tunda sanda yana huɗuban nan yana fuskantar mutane ne, to yanzu ya gama sai ya juya ya fuskanci alƙibla. Fahawwala rida'ahu yaj'alu ma ala mankibihi al-aymani alal aisari wa ma alal aisari alal aymani, wato sai ya juya mayafinsa, ɓangaren da ke kafaɗar shi ta dama sai ya maido shi a ɓangaren kafaɗar shi ta hagu, wanda yake ɓangaren ta hagu sai ya maido shi a ɓangaren ta dama, amma wala yaqlib, babu kuma birkita shi za ya maida bai ba, a'a, zai juyo sama ya dawo ƙasa ne. Zalika na'am. Wal yaf'alin nasu mislahu, su ma mutane duk za su aikata haka. Wa huwa qa'iman, shi yana tsaye, wa hum qu'udun, su kuma suna zazzaune. Summa yad'u, sai yayi addu'a, kazalika yana a tsayen nan ya dunga addu'a, su kuma baya suna saurara suna amsawa. Summa yansirifu, sannan in ya gama sai ya tafi, wa yansirifuna, su ma mamu sai su tafi. Wala yukabbiru fiha, ba a yin kabarbari a cikinta. Wala fi khusufin, haka ba a yin kabarbari a cikin khusufi, ita ma sallar khusufi ba a yi mata kabarbari. Gaira takbiratul ihrami wal khafdi war raf'i wala azanun fiha wala iqamatun. To haka kabarbarin da ake yi a idaini, to a sallar khusufi ba a yi, haka kuma a sallar istisqa ba a yi in banda kabbar harama. Kuma da an gama irin dama kuma an ce ba ta da kiran sallah kuma ba ta da iƙama. Kuma dama da an zo wurin kawai sallah ake zuwa a yi, ba sai an zauna an yi wasu abubuwa ko an yi nafiloli ba. To wannan kuma shine ƙarshen wannan babi shi ma na istisqa. Muna fatan Allah ya shayar da mu ruwa masu alkhairi da albarka. Allah kuma ya sa damunar ta fita lafiya, ya kuma ba mu albarka ita kanta damunar. Allah kuma ya ba mu ikon dukkan abin da za mu yi a rayuwarmu ta duniya mu yi ala basiratin. Da wannan kuma nake ƙara tallata ma 'yan uwa wannan karatu, mu dage, mu daure, mu san, mu saurara don mu tuna abin da muka riga muka sani. Kuma 'ya'yanmu da ba su sani ba, mu yi ƙoƙarin su ma mu ɗora su ta yadda za su riƙa saurara. Saboda mafi rinjaye abin da muke ambatawa, mafi yawancin matasanmu da an riga an gama makaranta sakandare, islamiyya, ɗan abin da aka samu to shi kenan. Yaro in ya tafi jami'a ko ya tafi wata babban makaranta, to shi fa ya riga ya gama karatun Islama, shi kenan. A haka zai ta tafiya. Waɗansu abubuwa suna faruwa, musamman 'ya'ya mata, ba a san ya za a yi shawo kan ko a yi maganin abin ba. Wani abin sai a ji kunya da dama, sai ka tadda ana sallah cikin jama'a, sai ka tadda ga wani kuskure ya faru, amma ka ga mutum ya rasa yadda zai gyara, ko kuma kana tare da mutum sai ka ga abin da ya kamata ya amma kawai ya basar ga abin da shi yake yi. Kana sallah tare da liman, ƙabali ta kama ku, wai liman ya gama tahiya ya tafi sujjada zai yi ƙabali, kawai sai ka ga mamu na miƙewa tsaye bayan bai sallame su ba. Maimakon su yi ƙabali tare da shi, sai ya sallame su sannan su tashi su ciko abin da ake bin su, su sallame kuma su tahiyar su. To waɗannan yana da kyau mu yi ƙoƙarin mu yaɗa wannan karatu, saboda alkhairin da waɗannan bayan Allah masu wannan littattafai suka yi, suka samu, mu ma mu ɗosana. Saboda yanzu rayuwar hanyoyin Samun alkhairi na da dama, amma kuma suna gagarar ma'aikatawa. Ba mu san ta inda Allah zai dace ba, zai sa mu dace ba. Tana iya ta wannan yaɗa alkhairin sai kaga mun dace. Allah ya datar da mu. Karatunmu na gaba insha Allah za mu ji yadda ya kamata mai jiya ya kasance tare da mara lafiyar ɗinsa lokacin da mutuwa ta halarto shi, da kuma yadda ake mai wanka, da yadda ake yi mai likafani, da yadda ake sa mai turare, da yadda ake ɗauka shi, da kuma yadda ake rufe shi a makabarta. Muna fatan Allah ya mana gamdakatar, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.